Shi yasa nake ga muku galibin mutane, wallahi ku ga magabata, duk wanda ka ji an ce akwai alamar Allah zai karɓi addu'arsa, in suka same shi zaka ji sun ce ka roƙa mun Allah ya gafarta mun. Amma wallahi yanzu daga cikin ku da wani zai samu wani da za a ce wannan in yi addu'a Allah yana karɓa, to galibi sai ka ji mutum ya ce malam wani abuna ne ya makale. Ni galibin mutane duk haka suke tambaya. Wallahi kafin ka samu wanda zai kira ka yana kuka ya ce ka roƙa mun Allah ya gafarta mun, yana da wuya. Yana gani wannan kan shi ma zai iya, shi ma in yi za a karɓa, wannan mai sauƙi ne. Amma kuɗin nan, Allah sarki bayin Allah, Allah ya kyauta. Don haka addu'arka ta zama Allah ya baka rufin asiri. Amma fa idan Allah bai baka rufin asiri ba, kana iya ya zama kana da kuɗi amma baka da rufin asiri. Akwai su ko babu? Akwai su. Wallahi in Allah ya tashi jarrabar ka sai Allah ya maka azaba da kuɗi. Wannan azabar ta fi muni sama da maka azaba da talauci. Wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Allah yana so ya musu azaba da kuɗin su ne. Allah ce haka kuɗin munafukai yake, kar ka ruɗu da kaga kuɗin su. Yace kuɗin su nan da shi Allah zai musu azaba. Ta yaya Allah zai maka azaba da kuɗinka? Shine ya zama kana da kuɗin amma a zuciyarka bai ishe ka ba. Kana nema sama da yanda talakan da bai da shi yake nema. Kai ba kai bacci ka huta ba, kuma ya kamata mai kuɗi ya huta, kai kuma baka huta ba. Kai kuma baka yi amfani da kuɗinka ta yadda za ka yi bukatu naka ka gama more su ba, saboda kana so su taru. Ashe kana ta tara su wa wasu ne ba wa kai ba. Kuna fahimta? Sai ya zama ka tara kuɗi amma kowa ya ga matarka ya ga matar mai kuɗi, kowa ya ga 'ya'yanka ya ga 'ya'yan mai kuɗi, amma kai in an ganka ba a ga mai kuɗi ba saboda bai shiga jikinka ya yi naso ba, kana ta tara musu ne. Yana ɗaya daga cikin azaba da kuɗi shine Allah ya sa ka tara kuɗi sai ka mutu ka bari a ɗauki kuɗin kuma a ƙi tura maka shi lahira, saboda kai ma da a nan an hana ka ka tura lahira. Ai yana ɗaya daga cikin mafi musibar azaba da kuɗi shine Allah ya baka kuɗi amma ya ƙi sa hannu a kuɗin ya ce shi baya so. Ai mafi munin kuɗi a duniya shine kuɗin da Allah ya ce baya son kuɗin. Shine Allah ya baka kuɗi amma ya ƙi baka damar da zaka bada zakka. Ai in ka bada zakka zai zama tsarki daga kuɗin. To Allah kuma baya so kuɗin ya tsarkaka, yana so ya ci gaba da zama mai datti, sai ta tara maka kuɗin waje altu lahu malan mamdudan, sai ai ta tara kuɗin amma sai a hana ka ka bada zakka, sai a hana ka ka bada sadaka, sai a hana ka ka yi aikin addini. Saboda duk wanda ka ga yana aikin addini da kuɗinsa, Allah ne yake so ya karɓi kuɗin ya ajiye masa. Idan Allah bai buɗe maka account ba, ba zai taɓa yarda ya karɓi kuɗinka ba. Shi yasa za ga ai ta yi da su ba za su taɓa yarda su sa a cikin aikin alheri ba. Amma 'yan rawan asharalle zai tura musu kuɗi ko nawa ne. Mawaƙa da 'yan raye-rayen gargajiya da 'yan rawan duk da kuma yawace-yawacen duniya da wacece da kuma yawan rashin lafiya mai bala'in tsada. Ciwon da ya kamata a unguwarsu ma in aka je kemis za a iya warkewa, sai a fankama ciwon, sai zama sai an kai shi waje, sai a kashe miliyoyin kuɗi, sai a tsawaita ciwon kuma a girmama ciwon, wanda inda kai ne za ka iya ci gaba da yawo da wannan ciwon, amma shi sai a ta wahal da shi, kuɗin a nan zai ƙare. Ya ƙare a gobara, ya ƙare a haɗarin mota, ya ƙare a 'yan 419, ya ƙare a ma'aikatansa suna masa cuwa-cuwa, ya ƙare duk haka kuɗin wasu za su yi ta ci, shi bai mora ba. To Allah yana masa azaba kenan da kuɗin. Shi a nan duniya bai mora ba, sannan bai samu ya tura lahira ba. Sai ya mutu ne mutum sai ka je na ce ma aghna anni maliya, da na yi kuɗi amma kuɗi bai mun amfani ba. To wannan an masa azaba da kuɗin kenan. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke neman tsari da shi, bai damu da neman tsari da talauci kaɗai ba.
Yana neman tsari da talauci, amma damuwarsa da shiga irin wannan ya fi sama da damuwarsa da talauci. Saboda ai ya ɗana talauci kan, amma bai taɓa ɗana irin wannan rayuwar ta ga kuɗi amma bai da amfani ba. Ina fata ana fahimta. Sai dai fa ban hana ku yin addu'a akan Allah ya raba ku da talauci ba. Talauci ba abun yabo ba ne. Ku yi addu'a ku nemi Allah ya raba ku da talauci. Ni ma ina yi. Yawwa, addu'a akan Allah ya ba ku kuɗi shine abin da nake gani ku fi yawan neman Allah ya ba ku arziki mai albarka sama da neman Allah ya ba ku kuɗi. Don kuɗi daban, arziki kuma daban.